Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau a cikin wannan bidiyo za mu koyar da bayani ko kuma za mu yi bidiyo kan yadda ake sa wato like ko subscribing da kuma taɓa ƙararrawa a kan kowane irin bidiyo ta hanyar amfani da wayar Android da kuma hanyar amfani da KineMaster application. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko kuma a haɗa musu logo na channel ko na website ko na wani abu ko invitation card na aure ko kuma invitation card na video ko kuma wato wani abu wanda ke da alaƙa da irin wannan, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook ko kuma sukan iya kiran wannan number waya da take hannun dama a wannan bidiyon. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, da farko dole za mu ɗauko bidiyon da za mu yi aiki da shi wanda an riga da an gama tsara yadda alamar like ɗin da subscribing da kuma taɓa ƙararrawar take. Wajen comment na wannan bidiyon da kuma description akwai link na wannan bidiyon. Saboda haka za mu shiga wajen link ɗin domin mu sauke bidiyon, wanda shine zai taimaka mana wajen haɗa ko kuma ba mu dama mu yi editing na bidiyo mu sa mishi wannan alamar like da kuma subscribing da kuma ƙararrawa a kan wayar mu kenan. So bari mu nuna samfurin shi. Da farko mu fara sauke shi a shi wannan bidiyon a wajen comment da kuma description. Bidiyon zai kasance ne ko kuma ya kasance kamar wannan bidiyon. Wato abin da za mu sa ɗin ya kasance kamar wannan kenan, wanda mun nuna samfurin shi ne. So in kun sauke shi wannan bidiyon da yake a wajen comment ɗin, za mu ga cewa ya zo da green screen ne. Saboda haka za mu shiga cikin KineMaster na wayan mu kamar yadda yake a nan wajen. So bayan KineMaster ya buɗe, za mu yi selecting new project. Ga wanda ya kasance suna tare da mu a channel ɗin Arewa Teach, mukan koyar da bayani akan KineMaster, saboda haka babu buƙatar sai mun koyar da komai da komai ko kuma sai mun yi abin bi da bi. So za mu yi selecting project kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun yi selecting project, za mu yi selecting na background da za mu yi aiki a kan shi. So na yi selecting background. So wannan shine background ɗin da na yi selecting. Bayan na yi selecting na background, zan zo zan taɓa layer, zan yi selecting na wannan bidiyon da na yi downloading akan wayana kamar yadda yake a nan wajen. Wanda mun ba da link ɗin nashi, za ku iya ɗauko shi. So bayan mun yi selecting, zan yi cropping na iya inda nake so na yi aiki da shi, wanda ya kasance, bari in ƙara background ɗin saboda in samu daman da zan so bidiyon iya nan ne. Saboda haka zan yi cropping na wannan green screen ɗin zuwa nan wajen. So bayan na yi cropping ɗin shi, zan yi selecting na zan selecting layer domin na kawo hoton da zan sa a mazaunin background ko kuma in sa a kan bidiyon. Bari na sa a kan hoto, daga baya nan za mu yi bayani, sai mu ɗauko wani. Wannan shine hoton da na sa bidiyon a kai. So zan yi expanding ɗin shi kamar yadda nake haka. Bayan na gama, daga nan wajen zan zo zan yi selecting nan, zan mai da shi wato send backward, wanda shine zai mai da mun hoton ya zama cewa yana bayan wannan bidiyon da na sa. Na wannan, sorry, ban mai da shi ba. Send to back. So wannan shine hoton bidiyon na subscribing da kuma like ɗin. So bayan na yi selecting, zan taɓa hoton ko kuma zan taɓa bidiyon da na kawo cikin KineMaster ɗin kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na yi selecting ɗin shi, daga nan inda nake taɓa wannan zan duba akwai chroma key kamar yadda yake a nan wajen, zan yi selecting chroma key. So zan yi enable ɗin shi daga nan wajen, zan yi enable na chroma key. Wanda in na yi selecting na chroma key shine za mu ga cewa wannan green screen ɗin ya riga da ya fita. Idan ya kasance green screen ɗina bai fita ba, so daga nan bayan na shiga chroma key zan zo daga nan akwai color key, zan yi selecting color key, zan yi selecting na wato green kamar yadda yake a nan wajen, zan yi selecting green. So bayan na yi selecting green shine zai nuna mun cewa wannan background ɗin ya fita, ya bar iya wannan alamar subscribing kamar yadda muke gani a nan wajen. So idan kuma misali ina so in sa akan bidiyo ne, so na farko bayan na yi selecting na background, sorry, na yi selecting na background kamar yadda yake a nan wajen, sorry. So zan kawo bidiyon da nake so in sa wa, so bari in Zan yi selecting na bidiyon da nake so in sa wa wannan alamar subscribing ɗin kenan. Bari in duba wani bidiyo a nan wajen, akwai bidiyoyi. So misali wannan bidiyon nake so na sa wa, misali wannan bidiyon nake so in sa wa wannan alama na subscribing. So zan yi expand ɗin bidiyon zuwa inda nake so kamar haka. So bayan na kawo bidiyon haka, so zan zo daga nan zan taɓa alaman good, zan taɓa layer, in taɓa layer. Ko da yake in fact kawai zan iya zuwa tunda na ɗauko bidiyon na subscribing ɗin kamar yadda yake a nan wajen. Ko da yake bari muyi abun kar ya zama cewan ya sa ku contemplating. So zan taɓa layer, zan yi selecting media, zan yi selecting na inda na sauke bidiyon na wannan alamar subscribing ɗin kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na yi kawo shi, zan yi cropping ɗin iya inda nake so kamar haka. So zan yi cropping na wannan green screen ɗin da na kawo kamar yadda yake a nan wajen haka. So zan taɓa shi, shi ma daga nan zan zo in duba chroma key sai in yi selecting ɗin shi. Wannan ne selecting chroma key shine za mu ga ya ɓace. So zan iya amfani da ɗan yatsa na na sa shi wannan alamar subscribing a ƙasa ko a tsakiyar hoton. Inda na sa shi zai bayyana kamar yadda yake a nan wajen. So bari mu yi playing na wannan bidiyon mu gani. So a wannan hanya shine ake bi wajen sa wannan alama na subscribing da kuma like da ƙararrawa akan kowane irin bidiyo. Sannan za ka iya amfani da wayanka ba sai lalle da kwamfuta ba. Sannan ga wanda ya kasance ba su da KineMaster, za mu ba da link ɗin shi a wajen comment da kuma description, su ma sukan iya ɗaukowa. So bayan mun kammala project shine za mu zo mu yi saving ta hanyar taɓa wannan alama na share da kuma zuwa mu yi exporting ɗin shi. Bayan mun zaɓi quality, daga nan wajen za mu yi exporting ɗin shi. Bayan mun kammala exporting shine zai kawo mu ko kuma zai nuna mana cewa yana kan wato gallery na kan wayarmu, ko kuma mun duba gallery za mu ga wannan bidiyon da muka exporting ɗin. So a nan za mu dakata, a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba, akan iya tambayar mu a wajen comment ko kuma akan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook kenan, ko kuma akan iya kiran wannan number waya. So a nan za mu dakata sai mu haɗu a wani tutorial. Kada a manta a kasance da Arewa Teach ta hanyar taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa. Sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah.